Shi yasa ma wani masanin halayyar ɗan adam yake cewa kaka kuskura, kaka kuskura ka faɗa hali biyar a wannan zamanin. Na farko ice kaga abu biyar da ya kamata a yi maka, mafi yawa kai kake wa kanka. Security. Yanzu mafi yawa unguwanni za ka ga sun yi ƙyaure, sun yi tagogi, sun zuba, sun sa kyamarori, sun ɗauki 'yan ƙato da gora. Kusan duk unguwanni yanzu haka ake yi, musamman nan Abuja da wasu gurare da ake da estate, za ka ga cewa mutane su suke ɗaukar masu tsaro su tsare su. Na biyu, ruwa, mafi yawa yanzu burtsatse ake yi. Na uku, makaranta, mafi yawa makarantun private ne. Na huɗu, asibiti, mafi yawa asibitin nan na private ne. Na biyar, wuta, mafi yawa yanzu sola ake yi, har da batir ɗin miliyan 5, wanda mutane su sami yadda za su ɗan samu haske da fanka su yi bacci babu sauro. To sannan sai ya zama na huɗu shine yana lalata al'umma, yana lalata al'umma domin wasu da muka samu. Shi yasa rannan da ne magana BBC cewa mutane ku ji tsoron Allah, duk wanda ya zo neman taimako ka bashi saboda Allah. Wata ta same ni a ofis ce, "Wallahi malam, mijina ya yi ritaya kuma ya ji rauni a kafa, yanzu muna cikin wahala." Ta ce ofis biyar na je ina neman taimako, wallahi ba wanda ba su latsa ni ba. Sai a ce, "A'a, me na neman taimako? Kina da abin da zaki bayar? Ka akwai ke ma abin da ake nema, ki ba da kanki a baki." Kuma yanzu mafi yawa masu ƙyanƙyashe ƙananan karuwai duk saboda talauci ne da rashin karatu. Sai ka ga mutum da 2,000 da 3,500 da 200 ake yin karuwanci, ake lalata ƙananan yara. Wasu marasa imani, maimakon mutum ya zo ya yi bara yana cikin talauci ka bashi, sai kuma ake amfani da talaucin talakawa ake lalata musu rayuwa. Saboda haka kun ga wannan ma yana cikin abin da ke ɓata halayya da ɗabi'u idan talauci ya zo cikin jama'a.